Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam sayyidu sabirin, ba taɓa yin mai haƙuri irin manzan Allah ba sallallahu alaihi wasallam, ba a taɓa yin mai haƙuri irin manzan Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Daga cikin haƙurin manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallam, ya je wa'azi, ya je karantar da mutane, ya shiryar da su hanyar da za su je aljanna. Wa innaka latahdihim ila siratin mustaqim, kai kana shiryar da su hanya madaidaiciya. Da ya je Ta'if, suka zage shi, suka dake shi, suka jefe shi, suka masa atile, suka masa bele, suka watsa masa ƙasa, har sai da ya faɗi ya suma. Akan hanyar Allah fa, bai ce su bashi ko sisi ba, bai ce su yi layi ya karɓi wani abu a hannunsu ba, bai ce su bashi masauki ba, kawai ku yi imani da Allah. Suka dake shi, suka cuce shi. Amma saboda haƙurinsa, Allah ya aiko mala'ika, ba ɗan adam ba fa, ya ce Allah ya ce in tambaye ka me kake so a yi musu. Ba su san sun taɓa babba ba, ya kamata ka faɗi abin da kake so a yi musu saboda a koya musu hankali, a nuna musu ba a taɓa ka Allah ya bari. Amma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a'a, ni na yi haƙuri, abin da aka yi mun ni ne, amma kar a sanadiyata a halaka wani. Ya ce a bar su, kar a taɓa su, ina roƙon Allah ya shiryar da su. Arna ne fa yake musu addu'a, ya ce Allah ya shiryar da su, ya ce ko mutum ɗaya ne zai yi imani daga cikinsu ya ishe ni. Haka kafirai suka kore shi a garinsu, suka ƙwace dukiyoyinsu, suka wulaƙanta su, aka kashe wasu, ya tsira da ƙyar, ana binsa za a kashe shi, ya samu ya isa Madina. Ya je can Allah ya bashi dama ya kafa ƙasa, ya kafa daula, ya yi ƙarfin soja, ya yi ƙarfin tattalin arziki, ya ɗebo rundunoni, sai ya zo garin Makkan da aka kore shi. Da ya zo, a madadin ya karɓi fansa, ya kashe su, ya ƙwace su, kuma Allah ya bashi dama, ya ce in ka kama su, fadribu fawqal a'naqi wadribu minhum kulla banan, duk ka kakkashe su in kana so. Manzo Allah sai bai kashe ko mutum ɗaya ba, ya ce izhabu fa antum tulaqa, ku je duk na yafe muku, ku je duk na yafe muku. Aka kamo su, sun zo sun gurfana a gabansa, kowa ya nilda ya ga dama ya ce duk a sassare wuyansu. Manzo Allah ce ku je duk na yafe muku. Da Allah ya tashi biyansa, akwai abinda akwai wanda Allah ya biya shi irin yadda Allah ya biya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dama ya ce masa wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda, Allah zai baka kyautar da bai taba bawa kowa ba sai ka ji ka yarda. Allah ya bashi. Da Allah ya bashi sai roƙawa al'umarsa, ya ce shi bukatarsa ita ce al'umarsa ta zama ita ce a gaba a gaba a gaba. Allah ya ce an baka. Ya tara mutanensa ya ce albishirinku, amma tardauna an takunu shatara ahlil janna, za ku so a ce in aka je lahira duk population ɗin da Allah ya halitta a duniya tun daga kan annabin farko har zuwa na ƙarshe, ku al'umma ta ku zama ku ne kuke da 50%, sauran annaba duk su raba sauran 50. Allah ya bani wannan. Mutane suka yi kabbara suka ce Allahu akbar. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to Allah ya ƙara mun, ya ce in gaya muku. A'a, ya ce amma tardauna an takunu rubu'a, ku zama ku ne 1 bisa 2, 1 bisa 4, ku zama ku ne 1 bisa 3. Sai ce Allah ya ce in gaya muku ku ne za ku zama rabin duk 'yan aljanna a duniya tun daga kan zamanin annabi Adam zuwa na ƙarshe. Al'umman manzan Allah sun sarama su suke da 50%, sauran su raba sauran 50%. Yanzu haƙurinsa bai jawo mana alheri ba? Haƙurinka kai ma zai jawo al'ummarka alheri. Inda ba don albarkacin wannan haƙurinsa ba, Allah ba zai biya mu da wannan biyar ba. Da ya yi fushi ya ce a halaka, da an halaka, da kowa ya watse. Inda ya ce duk a halaka kafirai irin yadda annabi Nuhu ya damu, yanzu ba ma a lokacin da yake wancan wa'azin kakanninmu suna ina? Duk karna ne. Amma ya ce a yi haƙuri a bari wata rana za a samu irin mu ga munan nan. Albarka.